Ƙadiriya tana kira da babban murya cewa a sako mata ɗanta Malam Abdul Jabbar Kabara. A sako shi ko kuma gwamnati ta sa ido ta ga an masa shari'a ta gaskiya. Wancan gangami da aka yi na kan kayuwa daban-daban, kan jaki da na ɓera, to wannan ƙadiriyar yau ba ta yadda ba. Muna kira da gwamnatin jihar Kano, ita ta kai ƙara, ita ce wadda ake ƙara a kan, saboda ta in ta gane ta janye, in ta ce abu ta janye, to ta bari a yi shari'a ta gaskiya. Kuma za mu yi ƙoƙari daga wannan lokaci za mu tsinduma cikin maganar mu ga an yi adalci a ciki. Ba a cikin wanda bai ci kai ba, amma a ƙara da addu'a. Ai kaga addu'a ce ta kawo yanzu ƙaryar da ake ta dalar nan gashi tana sauka, sannan abinci yana sauka. To duka muna addu'a ga masu sauƙaƙa kayan masarufi dan azumi ko ba azumi ba, Allah saka musu da alkhairi. Muna kira ga hukumomi da gwamnatoci cewa lallai su daina yin shakulacin ɓangaro da harkar addini. Idan suka yi shakulacin ɓangaro da aikin harkar addini, Allah zai shakulacin ɓangaro da tafiyar hukumominsu. So da haka mutane ake mulka, a san kuma alƙiblar da mutane suke kallo. Alƙiblar da mutane suke kallo, alhamdulillah, a wannan ƙasa ɗariƙun sufaye suke yin cara. Saboda haka lallai a bada kulawa. Kuma muna kira ga tsohon jagoranci na Ƙadiriya ya zo mu haɗa hannu don mu cicciɓa wannan tafarki tare. Za mu girmama su, za mu ci gaba da girmama su a matsayinsu na aminanmu, abokan tafiya. Za mu ci gaba da girmama su a matsayin tsofaffin shugabanni. Dan baka gadon mutum kuma ka raina masa. Iya inda kuka ƙoƙarin suka ƙoƙarin su nan, iya nan ya tsaya. To amma komai girman gona akwai kunyar ƙarshe.
To akramakallahu, a ƙarshe, bayan zaman ka shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Najeriya, yanzu wani abu za ka sa a gaba don ciyar da wannan ɗariƙa a mai albarka?
Abin da zan mu sa a gaba da ni da mutanen da suke dafa mana shine neman haɗin kai tukunna. Neman haɗin kai, ƙadirawa su gane ina muka nufa. Haɗin kai. Na biyu, muna da babban lamari. Ƙadiriya tana kira da babban murya cewa a sako mata ɗanta Malam Abdul Jabbar Kabara. A sako shi ko kuma gwamnati ta sa ido ta ga an masa shari'a ta gaskiya. Wancan gangami da aka yi na kan kayuwa daban-daban, kan jaki da na ɓera, to wannan ƙadiriyar yau ba ta yadda ba. Muna kira da gwamnatin jihar Kano, ita ta kai ƙara, ita ce wadda ake ƙara a kan, saboda ta in ta gane ta janye, in ta ce abu ta janye, to ta bari a yi shari'a ta gaskiya. Kuma za mu yi ƙoƙari daga wannan lokaci za mu tsinduma cikin maganar mu ga an yi adalci a ciki.